Baba Suda, Sarkin Labari.
Duk da damuna ta kankama, amma har yanzu al'umma a nan Kano, wasu na cikin mawuyacin halin rashin ruwa, babu na famfo, babu na bohol saboda ba wuta, rijiyoyi kuma sun kafe.
Kai ta neman ruwa ka rasa, ga wuta ma idan ta zo muna dan samun na bohol ɗin nan ma, kuma wutan ma yanzu gashi ta gagara.
To wai shin da tsadar rayuwa ga gwagwarmayar ci da gida da siyan kayan abinci da sauran kayan masarufi akan kuɗi mai tsada magidanta za su ji, ko kuwa da siyan ruwan jarka duk ɗaya ₦70 zuwa 100?
Kalubale kuwa na ce fa ne yanzu ya ƙara yawa. Da kana kashe 500, yanzu sai ka kashe 1000. Kowane lokaci idan ka kira ɗan garuwa, in ba da yawa za ka siya ba ma ba zai saurare ka ba.
To wahalar tsadar ruwan fa har jinkirin sanwa take jawo wa mata a gida a zo ana tuwon dare kamar za a kwana da yunwa.
Ai ba daɗi, ai rashin ruwa masifa ne a cikin gida.
A hannu guda kuma wani kurma ya yi kukan cewar wai ana hana su auren matan da suke da baki.
Wata wadani kurma ne ba ta maganin kurame da ni ba, yasa ba ta kawo nan mutuwa.
To sai dai fa a yayin da wasu suke ganin ai dama an riga an raba hanya.
Kai, gaskiya ba zan iya auren kurma ba. Mutumin da baya ji, ta ina zaka iya auren sa? Ga su da mita.
Su kuwa wasu sun kintsa tsaf ko kurman nema jira suke idan ma ya samu.
Har dai yana so na, ina son shi sosai, gaskiya ba abin da zai sa ba zan iya auren shi ba.
Tabɗijan, ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki ne yake muku sallamar. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙara jaddadawa al'umma cewar su tanadi kayan abinci domin za ta gudanar da zanga-zangar nuna wa gwamnati ba ta goyon bayan ƙarin farashin man fetur. Sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Kwamar Nasir Kabir ya ce rashin nuna fushi ne yasa gwamnatin ke musguna wa al'ummar ƙasar nan, sai dai kuma za su gudanar da zanga-zangar ba tare da tarzoma ba. Kwamar Nasir Kabir ya ce suna tsaka da tattaunawa da gwamnati kan ƙarin man fetur ɗin na farko kawai suka ji ta sake ƙari, wanda ya ƙara da cewar ba tallafin 8,000 ne a gaban 'yan ƙasar nan ba, inganta harkokin tsaro, lafiya, ilimi da samar da abinci ne ya kamace su. A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su ƙara haƙuri kan wahalhalun da suke sha a mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Gwamnan ya ce 'yan Najeriya su kai zuciya nesa kan raɗaɗin da suke sha a dalilin tsare-tsaren da shugaba Tinubu ya zo da su. Malam Umar Namadi ya bayyana cewa bayan wuya akwai daɗi, domin nan ba da daɗewa ba 'yan ƙasa za su fara murna da mulkin shugaba Tinubu. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun irin mawuyacin halin da makabartu suke ciki a nan Kano, musamman ma ta ƙaura Goje filin alkama inda ruwa yake tafiya da gawawwaki idan an yi ruwa sun rufta a lambatu.
Za mu fara da saƙonmu na farko daga Zainab Umar Faki, inda take cewa Allah ya sa mu dace, gawawwaki a ƙofar ɗaki tabɗijan. Ya kamata mahukunta su duba halin da makabartu suke ciki. Saƙo daga Abba Faki. Salam Baba Suda, gwamnati a taimaka a dubi makabartunmu a kawo gyara domin nan ne gidan kowa na ƙarshe. In ji saƙon Abba Alanta Gwazaye, unguwar Liman.
Ikon Allah, Baba Suda, gawa a ƙofar ɗaki, wannan shine an yanka ta tashi, to Allah ya rufe asiri. Sako daga Nura Sulaiman, Sarakin Sumaila. Shi ko saƙon Sagir Saga 'yar gaya, cewa yake, Salam Baba Suda, makabartu dai gidan kowa ne, ya kamata jama'a da mahukunta da gwamnati ana kai ɗauki. Salam Baba Suda, Allah ya kawo mana ɗauki, in ji saƙon Sumayya Amaryar Bili'o. Za mu ƙarƙare da saƙon Rayyan Samegu, inda ya ce, to al'ummar musulmi a kai ɗauki Family House, Allah ya sa mu dace, amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli wani batu ne mai kama da ana dariya kuma na yin kuka a tare duk a lokaci guda. To, na san dai dama mai sauraro zai ga abin mamaki, wani bambara kwai, wai namiji da suna Hajara, har ma ya yi tambaya wai ta yaya hakan za ta yiwu. To, sai mu ce ka duba ka gani ka ba wa kanka amsa. Domin dai ai gashi yanzu damuna muke ciki kuma ta kankama. Amma kuma a hannu guda har yanzu wasu al'umma a nan Kano suna cikin mawuyacin halin rashin ruwan. Babu na famfo kuma babu na bohol saboda ba wuta, rijiyoyi kuma sun kafe. Bayan kuma da a baya ko da rijiyoyin sun kafe, idan damuna ta zo sai kaga sun tsatsafo, ruwan ya dawo. Lamarin da wasu suke alaƙanta hakan da yawaitar rijiyoyin bohol yanzu, wasu kuma suke ganin yawan al'umma ne, su kuma ta fuskar malamai wasu suke ganin yawan saɓan Allah ne da tarin zunubai. Shi yasa ko ruwan saman ma ba a samu sosai, har malamai da sarakuna suke ta gargaɗin ai ta addu'a. To, amma dai koma me ake ciki, sanannen al'amari ne a duk lokaci irin wannan na damuna, duk iya wahalar ruwan famfon da ake ciki idan ta zo yana yin sauƙi. Domin inda ma ruwan baya zuwa a baya sai ka ya fara zuwar musu, to amma fa sai dai banan shiru kake ji ba wani motsi. Duk da yadda sabuwar gwamnatin te ta batutuwa da dama akan ruwan na famfo. Shi kuwa dama na bohol ɗin galibi da wuta ya dogara, ita kuma yanzu ta riga ta zama mai ta zama karatun kurman baƙi rubutun bayan allo, ko ma ba a biya ba in ka shafa za ka fahimta. Ga wanda kuma ya ce sai ya ɗiba zai kunna janareto, to ya san sauran gidan mai suna nan suna jiransa. Zai faɗa wa aya zaƙinta a kan farashin lita, ta yi masa wa na kama. Idan kuma mutum ya je siyan na jarka, to a wasu unguwannin ma duk da damunar sai an je an taro daga nesa. Domin idan mutum ya jira a unguwa ba zai samu ba. Sannan kuma idan ma ya taro daga nesan, to fa ₦70 zuwa 100 akan kowace jarka. To wai shin da me al'umma za su ji ne da tsadar rayuwar gwagwarmayar ci da gida da kuma siyan kayan abinci da sauran kayan masarufi akan farashi mai tsada, ko kuwa da siyan ruwa duk jarka ɗaya ₦70 zuwa 100?
Gaskiyar lamari, matsalar ruwa dai a Kano ta haɓaka, ta bunƙasa. Kowace gwamnati in ta za ta gyara mana ruwa, kuma ba za ta gyara ba. To kuma muna fama da 'yan garuwa, yanzu gashi jarka ɗaya ta kai ₦70. A kowane lokaci idan ka kira ɗan garuwa, in ba da yawa za ka siya ba ma ba zai saurare ka ba. Kai ta neman ruwa ka rasa. Ga wuta ma idan ta zo muna ɗan samun na bohol ɗin nan ma, kuma wutan ma yanzu gashi ta gagara. Ƙalubale kuwa na ce fa ne yanzu ya ƙara yawa. Da kana kashe 500, yanzu Sai ka kashe 1000.
Halin rayuwar yanzu da ake ciki, musamman harkar ruwa, yanzu akwai unguwanni da yawa inda ake zaune za a sha wahala, musamman harkar ibo ruwa. Ga ruwan ma an samu da tsada, yanzu a sami yaran da za su ibo ma ko wani abu wahala yake ga halin rayuwa. Sai kuma ɓangare na cefane, magana gaskiya mu masu iyali muna jin jiki a ɓangaren cefane saboda halin tsadar kayayyaki da suka tashi, musamman a wannan farashi.
Unguwannin namu yawanci ruwan wahala yake yi, haka ga ana ɗan yin rigima da sauransu. Kayan masarufin kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sauko mana da su, saboda wani sa'in wani gidan ma ba a cefane saboda harkar rayuwa da sauransu.
To wahalar tsadar ruwan farar jinkirin sanwa take jawo wa mata a gida a zo ana tuwon dare kamar za a kwana da yunwa.
Ko ai idan babu ruwa a gida, hankali in yayi dubu ya tashi, saboda komai tsayawa yake, ayyukan gida ga baki ɗaya. Wani zubin almajirai ma idan suka ga ɗiban ruwa zaka sa su, wallahi ba sa tsayawa, ko kin yi magana sai kiga an sun sha kwana.
A'a, ai ba daɗi, ai rashin ruwa masifa ne a cikin gida. Ai aka ce miki ba ruwan nan ko, to ai ni babban bakin ciki na tashin hankali na, ni da bacin rai ma nake tashi. Ina tashi na gaban da ruwan nan, wani abu da yake tsaya min a zuciyata sai in ji ina bai misaltuwa, ba daɗi.
To wai ashe wahalar ruwan ba ta tsaya iya hakan ba, ta bar ta kan yaran gida da ɗalibai masu zuwa makaranta.
Da aike ka samo mai ruwa gwara an aike ka ka ɗebo ruwa, saboda kafin a samu mai ruwan ma aiki ne.
Da sani in ɗebo ruwa, kaina ke min ciwo.
Idan aka aike ni, sai manya su dinga tura ni su dinga ibo.
Idan an aike ni ɗebo ruwa ba na son zuwa saboda ruwan wahala yake yi.
To jakadiyar labarin da Ramlat Labaran Tanko ta ce da ta tuntuɓi masu siyar da ruwan na jarka sun ce wai su fa ba laifinsu ba ne, laifin rashin wuta da tsadar fetur ne.
Eh to ai mu tun da dai yanzu ai kin ga dole sai da electricity ake samun shi ruwa. Mu yanzu gaba ɗaya ya koma abu na zamani, ba guga ne zaka sa ka siyo ba, dole abu zaka sa da zai samar maka da lantarkin da zai jawo maka ruwa. Saboda haka dole sai ka yi amfani da gas ko kuma ka yi amfani da fetur.
To ita kuma gwamnati ko me za ta ce a kai? Abin da muka soji daga nata ɓangaren kenan ta bakin manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha a nan Kano wato Reka, Injiniya Ahmad Garba Bichi, amma sai dai a wannan karan hakan bata samu ba, ko da dai ba za mu bari iya hakan ba, za mu sake bi in dai har akwai abun faɗan sai a faɗa. To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku, amma gabanin nakun za mu je ga babban jakada Ahmad Garzali Yakubu, mu ji ko me mutane suke faɗa akan batun ta shafinmu na Facebook.
To sauran ɗinki za mu fara da ra'ayin Idris Muhammad Lamire, ya ce Baba su da gaskiya jama'a muna cikin wani hali, sai dai mu ci gaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana sassauci a rayuwarmu. Kamilu Suleiman Independent ya ce gaskiya lamarin babu daɗi, muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi. Yayin da Sudais Mubarak Sani inna lillahi kawai yake cewa. Baban gida Buba Fajewa ta kai yake cewa Baba su da tabbas wannan al'amari ya zama ruwan dare, muna kira ga mahukunta da su daure su kawo mana ƙarshen matsalar ruwa, domin wallahi ana ji a jika. Zulfa RC take cewa al'amarin fa sai dai godiyar Ubangiji, mu ƙara komawa ga Allah, Allah ya kama ɗauki ya ba mu sassauci irin nasa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Musbawa wake ya ce Baba Suda ai wannan rayuwar sai dai Allah ya kawo mana ɗauki, mu dai muna da ruwa da wuta alhamdulillahi. Muhammad Musa Ahmad ya ce wannan ƙasa ai sai addu'a, amma dai komi ya taɓarɓare. Abdullahi Wali Zawa ciki ya ce Baba Suda maganar gaskiya wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wallahi wasu guraren ma da suke samun ruwan su ma sai a hankali, muna addu'a Allah ka mana sauƙi. Ahmad Waras dan baba yake cewa kai jama'a a wannan tsadar rayuwa sai dai mu ce Allah ya kawo mana saukin yanayin da ake ciki a ƙasar mu. Awal ofisa ga saƙon kace muna roƙon Allah ya sassauta mana, yayin da Nura Ali ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya kawo mana ɗaukin sa ya ba mafita daga wannan mawuyacin hali, addu'a ita ce mafita kawai. Wasu yayin daga cikin tarin ra'ayi da kuka haɗa masu aro akan wannan maudu'i wanda gaba ɗaya addu'a ake ga mahalicci ya kama fita. To Ubangiji ya kawo fitar, amin. Sauran ɗinki gare ka.
To, sanni da ƙoƙari mai dala, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. To, nan kuma wani kurma ne ya gaya wa jakada Adam Abubakar inda layi kukansa na cewar wai ana hana su auren matan da suke da baki. Amma dai ya fara da cewar kuraman fa masu mutunci ne, don suna da sana'a da karatu ba bara suke a titina ba.
Wanda fara zuwa Lagos neman kuɗi ya samu fili ya buɗe gidan wanka sun fashar kuraman Kano ya ɗaɗɗauke su ya ɗaɗɗura su a can ya ba su shagunguna su rinka yin samun kuɗi su rinka ci abinci su sa kayan masu kyau su zagara su taimaka wa yayansu ba bara kawai suka yi ba saboda ne mu da kuwa akwai bambanci wannan matsalolin da yake sa kurame suka yin bara.
To, ko yaya batun ana su auren matan da suke da bakin?
Wani lokaci mu suna nuna mana bambanci tsakaninmu da wasu yayansu wata wani kurma ne ba ta maganin kurame da ni ba yasa ba ta kawo nan mu sosai wasu kurame yasa suke zuciya sai su tafi wani wuri.
To wasu ‘yan matan dai suna ganin cewa wai ai dama an riga an raba hanya an sha bamban.
Kai gaskiya ba zan iya auren kurma ba.
Me yasa ba ki auren shi ba?
Mutumin da baya ji ta ina zaka iya auren sa? Ga su da mita.
Kamar ya mita?
Mita mana yadda suke yi demonstrating da hannunsu dai su ta maimaita abu haka alamun dai zaka gane abin da yake magana, abin da kai mai yake ta maimaita maka.
Ma'ana ina fahimce ki sai an masa laifi kenan yake yi?
Eh, ko ba a yi mai ba yana da mita kurma.
Za ki iya auren kurma?
Gaskiya ni ma ba zan iya auren kurma ba, tsautsayi. Kai, saboda zaka ga wani sa'in ma ba za ka fahimci abin da yake nufi ba, zai ta ma wani irin abu ne idan baka fahimci yarensa ba kai sai ka sha wahala duka buka wannan ka lalace.
Gaskiya ba zan iya auren kurma ba. To ta ma za mu yi soyayya baya ji?
Ai kamar soyayya ana iya yin ta da nuni ko?
A'a, to gaskiya dai duk da haka ai ba za ta yi daɗi ba kamar yadda idan baki da baki za mu yi ta.
Sai mutum yana faɗa yana faɗa ne za a iya yin soyayya da shi.
To ai ta fi daɗi.
To su kuwa wasu sun makin tsatsa ko kurman nema jira suke idan ya samu.
In dai ina son shi yana so na, me zai hana in aure shi?
Zan yi auren kurma. Ai soyayya ita daban take, har dai yana so na ina son shi sosai, gaskiya ba abin da zai sa ba zan iya auren shi ba.
To ko su iyaye za su yarda su ba wa kurame auren ‘ya'yan nasu masu bakin?
Gaskiya ba zan bashi ba, saboda gaskiya shi yanzu kana nemo wa yarka wacce za ta zauna zaman lafiya, ta ya za a yi ka san halin kurma shi da rigimarsa ma ba ta mutuwa.
To wasu dai sun ce su a guje ma za su ba da auren ‘ya'yan nasu masu baki a gun kuraman.
Shi ma ba abin kyamata ba ne ba, tunda Allah ne ya halicce shi, ko ba haka ba? Shi ma ai mutum ne, dole a bashi. Inda Allah ya miji, saboda haka Allah ya halicce shi, ai ba abin kyamata ba ne ba. Kin ga halitta Ubangiji ce, ba fasi yayi ba, ba za a kyamace shi ba.
Eh, sai in bashi mana in dai tana son sa, kuma idan aka tabbatar iyayensa mutanen kirki ne, mutanen arziki ne, ai shi ba mutum ne dan uwanmu, lalura ce Allah ya jarrabe shi da ita, to dan haka ba abin da zai hana in bashi, zan iya bashi.
To, ai dama in wani yaƙi ka da wuni, wani ma da kwana ko shekara ake neman ka. Za mu je ga alkawarin da muka yi na sirrin da ke cikin idan ƙaratan maza sun maƙe murya sun kira mutum da sunan aljanu har suna ba shi umarni ya ƙibi. Inda masani a ɓangaren aljanin Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya ce.
Duk sanda suka kira ka, to kada ka kuskura ka aikata abin da suka umarce ka da aikatawa. Ƙarshe abin da za su yi maka shine ka karanta ayan Qur'ani iri kaza, ƙarshe ma su ce kai sadaka da abu kaza, a ce ka taɓa yi musu alkhairi a wani lokaci can amma kai ka manta, saboda amma su suna biye da kai, saboda ka za su saka maka da wannan alkhairi. To duka yaudara ne, ƙarya ne, sata ne, suke fakewa da ainihin wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da fadawa hannunsu su cuce shi.
To Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Hotunan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da aka hango a gidan gwamnatin jihar Kano na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. A yammacin jiya ne dai aka hango an ɗora hotunan Muhammadu Sanusi na biyu da na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da na gwamnan Abba Kabir Yusuf a gidan gwamnatin jihar Kano. A lokacin baya gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta cire hotunan Muhammadu Sanusi na biyu. Ana dai raɗe raɗin Muhammadu Sanusi zai sake riƙe sarautar gidan Dabo idan har jam'iyyar NNPP ta kafa gwamnatin a nan jihar Kano. Wannan abu ya Ɗau hankali sosai a kafafen sada zumunta, inda mutane suke ta wallafa hotunan da aka sa a fadar gidan gwamnatin. Sai dai ɗan gidan Muhammadu Sanusi na biyu Ashraf ya aikawa da jama'a saƙo a shafinsa na Twitter, inda yake cewa dama mun ce muku nan gaba kaɗan za ku ji labari mai daɗi, to gashi nan abu ya fara bayyana, makiya kuma sai su sha kunya. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai, suna cewa wanda wasu suke cewa sun ji daɗi da za a dawo musu da Muhammadu Sanusi na biyu, wasu kuma suke nuna cewa bai kamata a ce ana irin wannan abu ana raba kan masarautu ba, kenan duk gwamnatin da ya hau da nashi sarkin. Har yanzu dai mutane suna jiran tsammanin shin za a dawo da Muhammadu Sanusi na biyun ne ko dai wani gyara ne. Sai dai a safiyar wannan rana kuma gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar cewa ta saka hoton Muhammadu Sanusi na biyu ne saboda tarihin Coronation Center ba zai cika ba har sai an saka hoton Muhammadu Sanusi na biyu, saboda da shi aka kafa wannan wuri, shi yasa suka saka hoton, amma ba wai dan suna nufin za a dawo da sarkin ba ne ba. Labarinmu na gaba shine mutuwan auren jaruman Kannywood Hafsat Idris da kuma Zara Ushata, wanda ya firgita 'yan masana'antar. Rahotanni dai sun nuna cewa auren manyan tsofaffin jaruman Kannywood din Hafsat Idris Barauniya da Zara Ushata ya mutu. Labarin mutuwan auren jaruman masana'antar shirya fina-finan ya kaɗa hantar abokanan sana'ansu sosai. Suna ganin wannan zai ƙara tabbatar da zargin da ake yi wa matan masana'antar na cewa ba sa zaman gidan miji. Wasu daga cikin jaruman da aka zanta da su sun nuna rashin jin daɗin su akan wannan abu da ya faru, inda shi ma wannan ake ta wallafawa a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakin su akai suna cewa ikon Allah, wannan aure da aka yi a farkon shekaran nan ko shekara ba a yi ba a ce kuma ya mutu, to Allah ya kawo sauƙi, ya kamata dai mu rinka kai zuciya nesa. Ita kuma waccan da ta daɗe ana kusan dosan shekara 20, ai bai kamata a ce abu har ya kai haka kuma an fito ba. Labarinmu na ƙarshe shine yadda wata 'yar Najeriya ta koma tallar ruwa bayan ta koma nahiyar Turai, wanda ita ma bidiyon ta ya yaɗu a shafukan sada zumunta daban-daban, musamman ma shafin TikTok. Wannan 'yan Najeriya wacce ta koma ƙasar waje da zama ta ce ta zaɓi yin haka ne. A cikin bidiyon ta da ya yaɗu a shafukan sada zumunta, an nuna matar tana tallar ruwan roba a wani titi a nahiyar Turai. Sai dai ita ma bidiyon ta ya ja cece kuce sosai, inda mutane suke ganin cewa ta bar ƙasar nan ne ta koma can saboda tana ganin ƙasar nan ya gaza biya mata bukatunta, tana zaman kunci a nan, shi yasa ta tafi ƙasar waje domin ta ji daɗi. Sai kuma gashi an hangano ta tana talla, inda suke cewa ya kamata ka riƙe abin da kake da shi a hannu ka ji daɗin shi, ba wai ka rinka hangen nesa ba. Wasu kuma suna cewa ku ƙyale ta, kila a hakan ma za ta fi jin daɗin can akan nan, tunda dai gasha tana sana'a ta kuma ana siya, kun ga ai za ta rufa wa kanta asiri. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.